Bismillahir Rahmanir Rahim. Masarautarmu kashi na biyu. Sarki kan zauna a ƙofar shigifarsa da yamma don gabatar da sallar la'asar. Maza idan na jiki ne suna iya shigowa nan. Idan 'ya'ya ne ko jikoki suka shigo a daidai wannan lokacin, to sai dai su riƙe takalmansu a hannu, su kuma sun koyar da kai su wuce idan har ba shi ne ya kira su ba. Amma idan a barandar da ta raba shigifarsa da ta matansa yake zaune, to da 'ya'yansa ko jikoki sun ƙaraso za su zube a gaban shi su kwashi gaisuwa. Allahn guburu, wato Allah ya ƙara maka yawan rai, shi ne abin da suke cewa. Ba a gaida sarkin Askira da ina wuni ko ina kwana. Shi kuma ya amsa musu da alaka wunjo, wato kamar a ce Allah ya maka albarka. Akasari a wannan shiyar babu dogarai da bayi. Idan ya ga dama yakan ja 'ya'yansa ko jikokinsa da wasa, ya yi masa tambayoyi akan rayuwarsa a irin waɗannan lokutan. Idan ka wuce wannan shiyar ne za ka haɗu da ɓangaren matan sarki, wato matan sarki na aure. Kowace da ɓangaren ta wadatacce, ginin zamani mai manyan shigifu, wanda aka yi wa ado da abin ƙawa irin na sarauta. Babu abin da babu a cikin na jin daɗin rayuwa, don masarauta a zamanance take, sannan ilimi ya wadaci al'ummar masarautar. Ba abin da zai haɗa kowace da 'yar uwarta in har ba ita ta neme ta ba. Daga bayan nasu ɓangaren ne na ƙwarorin sarki suke. Ana kiran ɓangaren kowace matar sarki da sunanta. Unguwar Ya Gumsu, Fulani Babba. Unguwar Ya Kirjinoma, Fulani Halima. Unguwar Fulani Hibbani, matar sarki ta uku. Sai unguwar Fulani Bilkisu, amaryar sarki. ‘Ya'yan gidan duk sun girma, mazan na wajen ayyukansu, wasu kuma suna karatu a garuruwa daban-daban. Matan da an musu aure a masarautu daban-daban na jihar Borno. ‘Ya'yan Hibbani ne kawai ‘yan ƙasa da shekara 18, ‘yan mata ne guda biyu, Naja'at da Humaira. Su ne kuma kaɗai ba a yi wa aure ba a ‘ya'ya mata. Kowace cikin matan sarki tana da manyan ‘ya'ya maza da mata. In ka ɗauke amarya Fulani Bilkisu, wadda har yau take haihuwa suna mutuwa tun suna jarirai, wato wabi. A taƙaice wannan shine tsarin gidan sarkin Askira mai ci a yanzu, da bayanin tsarin masarautar gabaki ɗaya. Masarauta ce mai farin jini da tarin arziki, wadda aka yi wa shaida adalci da kyautayi ga talakawanta. Daidai gwargwado 'ya'yan sarki maza da mata sun wadaci da ingantacciyar tarbiyya da ilimin addini da na zamani. Duk da ba a rasa masu fitina ba, musamman samarin maza. Kishin da ke tsakanin iyayensu mata bai hana su haɗin kai a junansu ba. Suna matuƙar ƙaunar junansu. Sarki na da 'ya'ya 15 maza da mata, da kuma jikoki sama da 10. Baba Sale ya koma gefe ya ɗaga kai yana kallon babban masarautar da bai taɓa gani ba ko a mafarki, ballantana a zahiri. Tun suna yara yake jin labarin masarautar Askira, irin tarin arziki da ƙarfin mulkin da take da shi. Hannunsa cikin na Sa'ade sun yi zuru-zuru saboda yunwa da gajiya. Tunaninsa shine wa zai dosa ya ce yana son ganin Bilkisu, wadda marigayiya Malam Hamisu ya ce tana daga cikin matan gidan. A bar ma magana wa'annan dogayen dogaran da suke shige da fice suna muzurai kamar saci babu. Wasu a tsaye kyam kamar an kafe su a gurin, kai ka ce babu ɓargo a cikin jikinsu. Babban abin da ya fi razana shi shine shirgegiyar ƙofar masarautar. Irin ƙofar nan ce ta jan ƙarfe wadda ake kira da Mahadi Kature. Baba Sale ya ajiye kunshin kayan Sa'ade da ke hannunsa a ƙasa, ya ce Sa'ade ta hau kai ta zauna. Shi kuma ya zare su daɗin slippers ɗinsa ya zauna a kai, ya ƙura wa ƙofar shiga masarautar ido yana tunanin ta inda zai bullo. Kafin ya farga sai ya ga Sa'ade na gyangyaɗi akan kunshin kayanta saboda wahala da gajiya. Bi ankara ba ya ji wani dogari ya buga masa wata gigitacciyar tsawa. Kai tsoho, me kuke nema a nan? Baba Sale ya miƙe yana kakkaɓe ƙurar jikinsa. Sa'ade ma ta yi firgigit ta farka daga gyangyaɗinta. Sai rarraba ido take yi ga baki ɗaya ta firgice. Cikin raunin murya Baba Sale ya dubi dogarin ya ce, Mu baƙi ne tun daga Tsanyawa ta jihar Kano. Bawan Allah, na zo garin nan ne takanas dan ga sarkin Askira. Dan Allah dan Annabi ka taimaka mana. Wani wulaƙantaccen kallo dogarin ya yi musu, sannan ya ce, Ka san wa kake nufi kuwa? Tsoho, anya lafiya ƙalau kake? Baba Sale ya murmushi mai ciwo, irin wanda ɗan adam ke yi idan yana son ɓoye ɓacin ransa. Ya ce ba ni da alaƙa da shi, ko ban zo neman komai a wajensa ba. Saƙon da nake ɗauke da shi na matarsa ne. Kaga kuwa ba daidai ba ne in nemi ganin matarsa ba tare da na fara neman alfarmarsa da yaddarsa ba. Ka taimaka mana ko dan yarinyar nan da ke jin yunwa, marainiya ce. A daidai lokacin wani gajeren dogari ya taso don ganin abin da ya tsaye da ɗan uwansa a wajen waɗannan mutanen masu kama da korarrun daji. Buba, me suke nema ne? Ya dube su a raine, sannan yana nuna su da baki. Wai mai martaba suke son gani? Amma shine zaka bar su a tsaye ko gurin zama ba zaka ba su ba? Ga dukkan alamu shi wannan mai kirki ne. Gajeren ne ya sake duban dan uwansa yana faɗin. Mai martaba ya ba da damar duk mai son ganinsa a cikin ƙasarsa zai gansa cikin aminci da girmamawa. Don haka barkanku da zuwa masarauta Askira. Amma ba za ku sami ganin mai martaba ba sai washe garin gobe idan Allah ya kai mu idan ya fito fada. Baba Sale ya yi godiya sannan ya ce, Don Allah ko zan samu wa yarinyar nan wajen kwana? Ba mu san kowa a garin nan ba.
Ni ba ni da matsala, ko a nan wajen zan iya kwana. Wanda ake kira Adamu, wato dogarin nan mai kirki. Ya dube shi ya ce, to mu je in kai ta wajen matata ta kwana, kai kuma sai ka biyo ni. Matar Adamu baiwa ce a cikin gidan, ɓangaren sa yana daga can ƙarshen masarautar. Unguwa ce guda, duk bayi ne da iyalansa a wurin. Amma yawanci ba sa wuni a nan, kowace tana sassanta inda take aiki a cikin masarautar. Sai dare can suke komawa gidajensu. Matar Adamu ta zuba Sa'ada tuwo da miyar yauki, ta kawo mata ruwa a kofin silba. Sa'ada ta tasa tuwon nan a gaba kamar Allah ya aiko ta. Sai da ta ci ta ƙoshi, matar ta zuba mata ruwa a buta ta nuna mata bayi. Ta je ta kama ruwa ta fito ta yi alwala. Ta shimfiɗa mata tabarma a nan ɗan tsakar gidan nasu. A sannan Sa'ada ta shiga rama sallolin da ke kanta. Tana idar da sallar isha'i kuwa bacci ya ɗauke ta akan tabarmar da ta yi sallah. Matar ta yi mata shimfiɗa a ɗakinta, ta tashe ta ta koma ɗaki, ita kuma ta ci gaba da ayyukanta. Washe gari ta bata koko da ƙosai ta karya kumallo. Ta sa ta yi wanka ta canja kaya cikin nata da ke kulle. Adamu bai shigo ba sai ƙarfe 10 na safe, ya ce ta biyo shi. Ta yi wa matar da ta ji ana kira Kubura godiya sosai, sannan ta bi bayan Adamu. A nan waje suka haɗu da Baba Sale, ya ji daɗin ganin ta cikin kyakkyawar kama. Ya karɓi kullun kayanta suka bi bayan dogari Adamu zuwa fadar sarki. Wuce wannan shige fa tsallake wannan soro, wuce wannan falo har suka dangana da inda sarki ke gana da jama'ar gari a kowace rana. Dogarin ya ce su tsaya daga waje, ya shiga ya faɗi ya yi gaisuwa, sannan ya faɗi saƙon Baba Sale. Wazirin sarkin Askira ya masa tambayoyi a kansu, kafin aka amince masa ya shigo da su. Baba Sale ya shigo riƙe da hannun Sa'ade, ya faɗi ya gaisuwa yadda ya ga ana yi. Dogarawa suka ce, "Sarki ya gaishe ka, ka yi gaggawa faɗin abin da ke tafa da kai." Baba Sale ya muskuta sannan ya soma koro bayaninsa cikin nutsuwa. Wasiyar da abokinsa marigayi Malam Hashim ya bashi a lokacin da yake tsananin ciwo yana kan gargaran mutuwa. Na cewa idan ta Allah ta kasance da shi, to ya kawo yarinya Sa'ada hannun Bilkisu a masarautar Askira. Ya gaya mata cewa ɗiyarta ce da ta haifa tare da shi a garin Tsanyawa. Sarki Yusuf bin Abdulhakimu mai Askira ya ɗan zamo daga cikin kujerar mulkinsa, ya tsira wa yarinya ido, wadda ke sanye cikin tsimma, ‘yar ƙauye fituk. Ya shiga tunanin ta inda ta fito daga jikin matarsa mafi soyuwa a gare shi. Ya san ta taɓa aure kafin ya aure ta, amma bai taɓa sanin tana da ‘ya ba, bata taɓa gaya masa ba. Sai dai ido, hanci da baki kaɗai sun isa su nuna zahirin kamannin Fulani Bilkisu a tare da yarinyar. Jini baya taɓa ɓuya, har lange-langen jikinta, musamman ta ɗago manyan idanuwanta tana kallon sarkin. Sai ga kamar Bilkisun tar akan fuskarta cikin manyan fararen idanuwanta. Magana yayi kaɗan da wazirinsa, shi kuma yi wa bafadan da ke gefensa magana. Sai bafadan ya ce da Baba Sale su biyo shi. Wani hamshakin falo ya kai su can hanyar shiga cikin gidan. Falon bai cika girma ba, amma ya sha adon kayan fata na masarauta da su tumtum. Dogarin ya ce su zauna a nan, su jira zuwa rabin awa. Daga Sa'ada har Baba Sale ba mai magana, sai kalle-kalle suke suna nuna ƙauyancinsu a fili. Zuwa can Baba Sale ya nisa ya ce, "Sa'ade, komai kika ga ya faru da bawa haka Allah ya ga damar ya kasance tare da shi. Idan mahaifiyarki ta karɓe ki shikenan. Idan bata karɓe ki ba, ni zan riƙe ki tare da Hanna cikin iyalina har iyakan nawa numfashin." Daga yanda yake magana zaka gane ya karaya. Bai san girman masarautar da ƙasaitarta ya kai haka ba. Bai san haka sarautar take da girma ba. Ya ɗauka normal sarkin ƙauye ne irin wanda ya sani. Masarautar Askira kuwa tana cikin manyan masarautun jihar Borno masu tsohon tarihi da yalwar arziki, wayanda ke sahu na biyu a jihar Borno gabaki ɗaya. Cikin rawar murya Sa'ade ta ce, "Baba Sale, ni dai mu koma Tsanyawa, ko ta karɓe ni ba zan iya zama a nan ba, tsoro nake ji, wallahi ba zan zauna ba." Cikin lallashi Baba Sale ya ce, "Ki kwantar da hankalinki Sa'ade, idan ta karɓe ki shine babban gatanki. Kin gani na tsufa, ko zan riƙe ki na ɗan lokaci ne nima wa'adina zai cika. Ba ki da kowa a Tsanyawa bayan ni da innar Hanne. Aure zai miki wuya tunda babu wanda ya san asalin iyayenki." Yana rufe baki suka ji ana gyara kimtsi mai Askira. Taka lafiya giwar Askira. Sarki ya shigo falon shi kaɗai, dogarawan suka tsaya daga waje. Kujerar sau da ita kaɗai ce kujera a falon ya je ya zauna. Baba Sale ya faɗi kamar zai yi sujjada. Yayi yadda ya ga ana yi ya ƙara gaida sarki. Sarki ya murmushi ya amsa masa da wata irin hamshakiyar kamulalliyar murya. Ya miƙa hannu ya fito Sa'ade. "Zo nan kusa gare ni ɗiyata." Sa'ade ta rarrafa ta isa gaban shi. Ya ɗora hannu akan ta ya ce, "Ya sunanki?" Murya na rawa ta ce, "Sa'ade." Ya yi murmushi ya ce, "Sa'adatu dai ko? Sannu da zuwa Askira, kin ji Sa'adatu?" Sannan ya mai da hankalinsa ga Baba Sale. Ya ce ya bashi labarin rayuwar Sa'ade a hannun mahaifinta tun daga sanda mahaifiyarta ta batta. Baba Sale ya gaya masa duk abin da ya sani cikin nutsuwa akan Sa'ade da babanta, da irin yadda ya raine ta cikin tsananin kulawa. Yana gaya masa Malam Hamisu ya gaya mishi, ba dan rayuwa da yake zaton za ta ƙare masa ba.
Ba zai taɓa ba Bilkisu ‘yarsa ba, saboda bai taɓa jin daɗin zama da ita ba a iya shekaru 2n da suka yi na rayuwarsu. Shekara 2 kacal. Ya gaya masa irin wahalar da yarinya ta sha a hannun matar ubanta, da yadda ta ƙare rayuwarta a talla. Sarki Yusuf ya ƙara jansa a jikinsa yana tunani a cikin ransa. Anya Bilkisun da ya sani ce? Ta ya za ta haifi ‘ya har tsawon shekara 12 bata waiwaye ta ba, kuma bata taɓa gaya masa ba koda da kuskure? Ya dai san bazawara ce ya aure ta, amma bai san komai ba bayan wannan akan auren nata na baya. Ba ta son zancen ko kaɗan. Shi kuma tashi ɗaya ji zuciyarsa ta kamu da tsananin ƙaunar Sa'ade, wanda tausayi da soyayya uwarta shine sila.
Mai martaba ya tambayi Baba Sale asalin Malam Hashimu. Baba Sale ya ce, kowa ya san Malam Hashimu bakon haure ne a garin Tsanyawa, babu wanda ya san asalinsa. Amma a san da yake bashi wasiyar kawo Sa'ade wajen innarta, ya gaya masa shi ɗan asalin garin Damaturu ne. Daidai lokacin aka ɗaga labulen falon, ta shigo cikin takunta na ƙasaita. Sanye take cikin farar alkyabba da hular alkyabba a kanta. A kasan alkyabbar akwai wani kasurgumin baƙin leshi mai matuƙar nauyi. Doguwa ce sanɓaleliya, farasol, kamar ka taɓa ta jini yayi tsartuwa. Fatar jikinta a murje, ga tsayi ga zati. Sannan ga ƙira nan tata irin ta matan Shuwa Arab sak. Akwai barima ta ɗanyen gwal a makale a gefen hancinta. Manyan fararen idanuwanta sun sha kol. Siye walwali suke suna fidda wani sheƙi na musamman. A hankali take takuwa ta isa gefen mijinta ta zauna. Kuyanginta suka ja suka tsaya daga waje. Ta bi mutanen da ke sunkuye a gabansa da kallon mamaki. Don sun fi mata kama da normal talakawan gari. Amma ga su a falon ganawar sarki da iyalinsa, kuma saboda su ne aka kirawo ta. Idan ta dai suka sauka akan birkitacciyar baƙauyiyar yarinya da ke zaune a gefen sarki. Ya riƙe ta a jikinsa. Ta tsirawa yarinyar manyan idanuwanta tana kallonta. Idanuwanta a hankali suke ƙara girma suna fidda wani mamaki da al'ajabi. Da gaske ne da ake cewa duk inda uwa ta ga ɗanta da ta haifa, ko a wani irin hali take sai jikinta ya bata. Babu wanda ya ce mata uffan tsakanin sarki da Baba Sale, har sai da ta ɗauke idonta daga kan yarinya ta sunkuyar. Wani abu yim ta ji yana bin jikinta, ga baki ɗaya tsika jikinta a tashe take. Ta kifa fuskarta a cikin tafukanta, a cikin zuciyarta take faɗin, dama na san ko ba jima ko ba daɗe sai ta zo da ƙafafuwanta muddin ne na haife ta, amma ban zaci a wa'innan ƙananan shekarun ba. Na ɗauka sai ta mallaki hankalin kanta za ta kawo kanta. Sarki Yusuf ya kama hannunsa a daina sanyawa a cikin nata. Yanayin fuskarta kaɗai ya gaya masa duk abin da Baba Sale ya faɗa masa gaskiya ne. Je ki ga mahaifiyarki Sa'adatu. Ki ji ɗumin jikinta kamar yadda kowane ɗa ke jin ɗumin jikin uwarsa. Sa'ada ta kasa yin hakan, ganin yadda matar ta cire hannunta daga kan fuskarta ta bubbuɗe mata idanuwa, kamar tana gargaɗinta ne da kada ta yi hakan. Ta mai da dubanta ga Baba Sale da kakkausan murya ta ce, kai ɗan aiken Hashimu, ka koma ka gaya masa yadda Bilkisu ba ta son sa, haka ba ta son abin da ya fito daga jikinsa. Ba na buƙatar ‘yarsa, ya ci gaba da riƙon a fasa shi kaɗai. Sa'ada ta fashe da kuka, Baba Sale kuma ya sunkuyar da kai. Sarki Yusuf ya ɗago ido a firgice ya dube ta. Anya Bilkisunsa ce wannan? Wadda ko barorinta ba ta ɗaga murya tsakaninta da kowa sai kyautayi da mutuntawa, balle ɗan da ta haifa. Ɗan da kullum take addu'ar Allah ya bar mata ko guda ɗaya ne. Ko da Hashimin ya mutu ba za ki riƙe yadda kika haifa ba? Muryar mai martaba ta katse mata abin da take shirin faɗa. Miƙewa tai tana shirin barin falon don ko kaɗan zuciyarta bata risina ba. Idan ya mutu ai yana da ƴan uwa a garin Damaturu, a kai ta can a riƙe masa abarsa. Har ta kai bakin ƙofa sarki ya kira ta da kakkausan murya. Fulani Bilkisu, ta dakata, amma ba tare da ta juyo ba. Zo ki kama hannun yake ki tafi da ita sassanki, ki bata duk kulawar da uwa za ta bai wa ɗanta. Tana ƙarƙashin amanata. Zamana za ta yi a gidan nan daga nan har ƙarshen rayuwarta, a bisa kulawata kuma da kiyayewata. Yana faɗin hakan ya miƙe tsaye, ya dubi Sa'ade da ke kuka wurjanjan. Daina kuka Sa'adatu, mahaifiyarki ce ba za ta cutar da ke ba. Ɗauki kayanki ki bi bayanta. Sa'ade ta share hawayenta da bayan hannunta. Ita idan aka ce wannan galleliyar matan mahaifiyarta ce ma wani iri take ji, tsika jikinta har tashi take yi. Tsoronta take ji sosai, ga ta da manyan idanu da wani irin kwarjini. Ita gara ta bi Baba Sale su koma garin Tsanyawa. Abin da ta faɗa kenan cikin kuka, Baba Sale ya girgiza mata kai ya ce, bi ta Sa'ade, ki mata biyayya a bisa dukkan umarninta, aljanna ki tana tare da ita. Sa'ade ta sunkuya ta ɗauki tsummo karanta ta tafi tana waiwayen Baba Sale, shi kuma ya mata murmushi yana ɗaga mata hannu. Tuni Fulani Bilkisu ta fice, kuyanginta sun rufa mata baya. Sai da ta haɗa da gudu-gudu sannan ta cin musu. Sarki Yusuf ya ce da Baba Sale za a zo a kai shi masaukinsa ya huta, har zuwa kwanakin da yake so ya yi, sannan zai sa a mai da shi har Tsanyawa a motar gida. Zai ba da sallama a bashi, ya kuma yi masa fatan Allah ya kai shi gida lafiya, tare da fatan samun hutu gamsasshe a cikin masarautarsa. Baba Sale ya zube yana ta godiya. A take dogarawa suka kai shi masaukin bakin sarki. Aka wadata shi da abinciccika da ababen sha na alfarma.
Suturu da kuma duk wani abin buƙata. Amma duk wannan ba shine a gaban shi ba. Tunaninsa na ga halin da Sa'ade za ta kasance a hannun mahaifiyarta, wadda ta nuna a fili ba ta buƙatar ta a cikin rayuwarta. Bai san laifin da Malam Hashim ya yi mata ba, amma ya lura ƙiyayyarsa ce ta shafi ‘yarsa. Abu ɗaya ne yake da yaƙininsa kuma yake kwantar masa da hankali. Idan ya tuna cewa ita ta haife ta, duk da ita ba za ta taɓa cutar da ita ba, sai dai ta kasa nuna mata soyayya. Yana tausayin Sa'ade saboda bata taɓa sanin menene daɗin uwa ba, bata taɓa jin ɗumin uwa ba, ga wahalar da ta sha a hannun Laure. Sannan yanzu ga uwarta amma ba ta ƙaunarta. Wani ɓangare na zuciyarsa kuma ya ce a'a, ba ita ce ba ta so ba, ubanta ne ba ta so. Da sannan in sun zauna tare Allah zai musanya zuciyarta zuwa alkhairi akan yarta. Da ƙyar samu ya rintsa a wannan daren saboda tunanin Sa'ade. Hutun ma da aka ce ya zauna yayi ya ji ba zai iya ba. Washe gari ya gaya mai kula da shi, ya gaya mai martaba yau zai koma garin su. Sarki ya sa aka yi masa goma ta arziki. Aka cika masa bayan Hilux. Sannan ya danka masa kyautar kuɗi da kuma suturu masu yawa. Suka kama hanya zuwa Tsanyawa a Hilux. Zuciyar Baba Sale cike da alhini da tausayin Sa'ade. Sa'ade na bin kuyangin Fulani a baya. Faɗa nan faɗa can har suka dangana da wani babban gini. Gini ne babba wanda ya ci gida guda. Da sauri kuyangin suka isa ga ƙofa suka buɗe. Fulani ta sanya kafarta kamar wata ɗawisu saboda yadda take taku, ga kuma yadda alkebbata take binta a baya. Kyawu da ƙayatuwar ginin ya sa Sa'ade sakin baki da hanci tana kallo, har tana tuntuɓe saura kaɗan ta faɗi. Manyan faluna suka dinga wucewa, har suka tadda wani wanda daga shi kuyangin suke da shamaki. Sai guda ɗaya daga cikinsu ce ta bi bayan Fulani. Bata jima ba ita ma ta fito. Ta ce da Sa'ade wadda ta tsaya inda ta ga sauran sun tsaya, ta biyo ta ta kai ta inda za ta zauna. Inda Fulani ta shiga nan ta ga sun shiga. Wani English falo ne, komai fari sar har labulaye da kujeru. Kilishin falon ne kawai launin makuba, shi ma da adon fari da baki a jiki. Ƙofofi ne wajen guda huɗu a falon, bata san wanne Fulani ke ciki ba. Kuyanga ta buɗe mata ɗaya suka shiga tare. Sa'ade ta ji numfashinta ya tsaya a wuyanta saboda kyawun ɗakin da tsaruwarsa. Komai da ke cikin ɗakin kalar blue da light pink ne. Ga wani shimfiɗe ɗan gado na sarauta da ya ji shimfiɗu na alfarma. Kuyanga ta shiga ban ɗaki ta haɗa mata ruwan wanka. Ta zo ta kama hannunta ta kai ta har gaban kwamin wankan. Ta nuna mata yadda za ta yi amfani da komai, dan ba sai an gaya mata ba. Kallo ɗaya za ka yi wa Sa'ade ka fahimci bata taɓa alaƙa da irin wannan muhallin ba a rayuwarta. Ta kasa ɓoye firgicinta da razanar da take ciki. Kuyanga ta ce za ta cuɗa mata baya. Sa'ade ta zaro ido ta ce, "Ba na so." Haka ta fita ta barta a nan bayan ta tattare tsumokaran da ta tuɓe. Ta haɗa da ƙullin kayanta ta fita ta zubar da su kamar yadda Fulani ta bata umarni. Kafin Sa'ade ta fito ta dawo ta ajiye mata dogayen riguna daidai da tsayinta guda biyu a gefen gado. Sannan ta shigo mata da abinci lafiyayye kala-kala akan tire. A nan ta zauna har ta fito daga wankan ɗaure da tawul ɗin da ta nuna mata. Sannan ta mata bayanin nan ne ɗakinta. Ba koyaushe ne za ta ga Fulani ba. In tana son ganin ta za ta neme ta da kanta. Ba a yadda ta je ko ina ba bayan ɗakin nan. Duk abin da take so ita kuyanga za ta dinga shigowa tana yi mata. Ta gaya mata ita ce amintacciyar Fulani. Kuma ita kaɗai ce take shigowa wannan sashen. Sunanta Fanna. Sa'ade ta gyaɗa mata kai alamar ta gane. Sannan ta ce da ita, ga hijabi nan da duma ki sallah. Bayan fitar Fanna, Sa'ade ta zauna a ɗofana a bakin gado tana kallon ɗakin. Sai ta ji duk alatin da ke ciki bai burge ta ba. Ta ji duniya ta mata kunci. Kewar babanta mai santa ta ji ta lulluɓe ta. Soyayyarsa ta fi mata duk waɗannan alatin da babu soyayya a ciki sai kiyayya zalla. Amma duk wannan damuwar da ke cikin ranta bai hana ta hango fuskar Fulani Bilkisu ba, ma'abociyar zati da kamala. Wani irin yanayi take ji mai fusgar zuciya kamar magana ɗisu. Wata iriyar soyayya da bata taɓa jinta akan kowa a duniya ba bayan babanta. Wannan soyayya ji take har ta zarta wata take ji akan ta babanta. Wannan shine abin da take ji akan Fulani Bilkisu. Masu saurare, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan. Sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.